Ga bawa bayan ya ji tsoron Allah cikin harkokinsa, kuma yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin komai da komai ɗinsa da ibadunsa da harkokinsa da mu'amalolinsa duka, mutum ya yi ƙoƙari ya yi koyi da manzon Allah, kuma ya tsaya ya kiyaye dokokin Allah, kuma ya yarda da duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta. Yardan nan da ƙara'i da ƙadaro da ake magana, magana ce akan kawai yin imani da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabi da shi, domin ka zama cikin zirin salihan bayi masu cikakken imani. Amma shi Allah in ya zartar da abu da yardar bawa da rashin yardarsa, ko da sallamawarsa ko da rashin sallamawarsa, ai duka ɗaya ne, don ba sa cutar da hukuncin Allah. Amma dai kamala ga imanin mutum mumini, yayin da Allah ya yi abu ko meye, kawai ka zamanto ka miƙa wuya, ka yarda ba tare da jin komai ba, ba tare da damuwa ba. Amma mai damuwan ne dai ka miƙa wa Allah, ka san shi ne ya fi alkhairi. Don duk abin da Allah ya zaɓi bawa ya ajiye shi a nan, to nan ne alkhairinsa, saboda shi Allah kullum yana nufin bayansa ne da alkhairi. Ka tsaya a haka. Idan ka ga abin da kake so ka samu, to ka gode Allah, dama naka ne, ya baka kuma ya kaddara maka shi. Babu wanda zai hana maka wannan, ba kuma wanda zai iya ƙwace maka. Idan kuma ka ga baka samu ba, to kar ka damu, kar kuma ka ce ba haka ba ko kuma wane ne, a'a, dama abin ba naka ba ne. Mun ji abin da ma'aiki da ya faɗa cewa abin da ya same ka ba zai kauce maka ba, abin da ya kauce maka ba zai same ka. Ma asabaka lam yakun li hudi'ak wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Ko da kowa zai samu abu, in dai ba a kaddara da kai ba, kai ba ka da shi daga hadara Allah, to ba yadda za a yi wani ƙoƙari ko wani himma ko wani damuwa ta saman maka da wannan abun. A'a, sai abin da Allah ya tsara shi ne yake kasancewa. Sannan mun ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana, kamar yadda muka riko daga manzon Allah a hadisi kudusi, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, ya kai dan adam, kana nufin abin da kake nufi wanda kai kake so ko? To ni kuma Allah ina nufin wanda nake nufi da wanda nake son tabbatar da shi. Amma ka kwana da sani, ba abin da zai kasance, in ji Allah, sai abin da nake nufi. To a nan idan kaga kana nufin abu kuma kaga abin nan ya yiwu, ya dace, ya zama yadda kake so Allah ya yi maka, kar ka ɗauka wata isar ka ce ko wani ƙoƙarin ka ne. A'a, a ƙudura Allah ne abin da kake so ya dace da abin da Allah yake so. Shikenan kana son abin kawai sai ka ga ya yiwu, dacewa ida irada Allah. Idan ya dace da hukuncin Allah abin, sai ka ga ya zo maka da sauƙi, abin ya yiwu. Karka ce kowa Allah ne. Idan ko abin bai dace da yadda Allah yake nufi ba, duk yadda za ka yi ka yi ka gama kakaf, sai ya gwada ma Allahntakarsa, sai ka ga abin bai yiwu ba. Shi sa wata ruwaya ya ce, ya kai ɗan adam, kana nufin abin da kake nufi, ni ma Allah kuma ina nufin wanda nake nufi. In ka sallama mun, ka miƙa wuya, ka yarda da abin da nake nufi, to ni kuma sai in taimake ka cikin abin da kake nufi, kai ma sai in baka kuma. Kaga wannan hulɗa ce ta Allah da bawansa. Amma in kai jayayya da ni cikin abin da nake nufi, sai na wahalar da kai cikin abin da kake nufi, ka wahala, ka sha baƙin ciki, da hasada ka kai tayi, abin da kake so ka gani ba zai yiwu ba. Sannan ba abin da zai kasance sai abin da nake so. Allah ya gaya mana, wa ma sha'una illa an yasha Allah. Saboda haka ‘yan uwa, mu yi tafiya a cikin haka kullum, ya zamanto bawa yana bayan kudura da iradar Allah. Abin da Allah ya gabatar ya yi, kawai ka zama mai bi. Kada mutum kana bawa na Allah, Ka zama ka kallafa wa kanka wani ra'ayi ko wani abin nema ya zama kana ganin kamar dole sai ya yiwu ko kai ta wahala. Ba haka rayuwa take tsakanin bawa da Allah ba. Idan bawa yana so ya huta, to sai ya ɗauko ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayan Allah da suka zauna da shi, sahabbai da wanda suka biyo bayan su suke koyi da shi. Ba sa jin komai, ba sa neman komai, ba sa matsantawa kansu kan komai sai abin da Allah yi. To shi kuma Allah mai girma ne, shi ne mahaliccin kowa. Yayin da ka ba mai girma girmansa ka miƙa kai gare shi, to shi kuma a ƙa'ida ta karamci da farala irin tasa, to shi kuma sai ya taimaka maka kai ma ka ga harkarka tana yin kyau. Saboda haka wannan shine hali na manzon Allah. Komai da komai an bar wa Allah. Bayan Allah da suka zo baya da wannan suka zo bayan baya suna koyi da ma'aiki a haka, shine rayuwarsu ta zama mai kyau. Suka rayu lafiya, suka gama lafiya. Babu wani abin da zai tayar musu da hankali, babu wani abin da kuma suke damuwa da shi sai ya samu, ko kuma wani abin da suke ƙi sai ya rasu wani kar ya samu. Wanda suke koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a haka suke ba tare da canjawa ba. Shi sa za mu ji daga cikin sufaye kamar Imamul Junaid, Allah ya ƙara rahama gare shi, yana cewa ni alƙalami ne na rubutu, amma ‘yan yatsun ƙudura Allah ita ce ‘yan yatsun. Ana ƙalamu wal iktidaru asabi'u. An dai san yadda alƙalami yake a hannun mai rubutu, yake juya shi yadda ya ga dama. Ka san ka fike alƙalami za ka yi rubutu, in ka ga dama za ka iya rubuta rubutu da shi ka gyara shi, ko in ka ga dama kuma za ka iya daɓa shi. Ya alƙalami zai yi? Akwai yadda zai yi? To haka ya ce, haka muke a wajen Allah. Yadda Allah duk ya so da mu haka yake yi, kuma ba mu da ja. Saboda haka ‘yan uwa mu tsaya tsayin daka mu miƙa wa Allah komai da komanmu, dogara da Allah, kuma mu tsaya tsayin daka, mu yi ƙoƙari mu ta koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu ta girmama shi, mu ta yawaita yi masa salati. Don wasu abubuwan sun fi ƙarfin tunaninka ko ƙoƙarinka. A'a, sai dai kamun kafa da Annabi Muhammad da koyi da shi gwargwadon yadda za ka iya. Ba ma iyawa duka, annabi sai Allah, amma dai mu yi ƙoƙari mu koyi da manzon Allah. Saboda haka ‘yan uwa, wannan shine. Amma ƙin yarda da hukuncin Allah bayan gamuwa da baƙin ciki babu imani, sannan sakamako a rayuwa baya kyau. Ballantana kuma an je gaban Allah an damƙi bawa, to wannan kuma kuɓuta sai dai Allah. Allah ka tsare mu, Allah ka taimake mu, ka taimaki addininmu na musulunci. Allah ya karya kafirci da kafirai. Allah ya tsare ƙasarmu Najeriya daga dukkanin sharrori zahiran wa baɗina, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma huɗu ba ta biyu magana ce akan riƙon dama, fursa. Yayin da bawa ya samu dama to ya amfani da ita. Wannan rayuwa ta tabbatar da wannan, ko ba nasi kai ma ka san haka. Yana da wuya mutum ya samu damar da zai yi wani abun alkhairi ya ƙi, ko ya samu damar da yake da dama ya yi wani abun da zai yi yanzu ya ƙi, kuma lokaci ya dawo ya ce zai yi. Zai yi wuya, ba mu ce ba zai yiwu ba, amma yana da wuya. Yasa Laraba suke cewa wanda duk ya bar aikin yau ya ce ba zai yi ba, kuma yau ya kamata ya yi, ya ce ai yau da gobe duk ɗaya ne, na yi gobe, to da sannu zai nadama. Don ƙarshen ta goben abin ya ƙi yiwuwa. In gobe kuma ya zo da nasa aikin, ya za ka yi ka makarar da wannan aikin? Saboda haka riko da fursa, dama, himma da azuma da tsayawa tsayin daka da koyi da magabata shine babban abin da yake taimaka mana a cikin rayuwa da mu'amala, domin mu'amala ta kyau. Duk sanda bawa ya tsaya inda ko ya tsaya ya ƙi yin abin da ya kamata ya yi, to lallai zai samu kansa cikin wato ainihin mushkila da nadama. Masu magana a Larabci suna cewa shi mumini kuma shi ne dama ya kamata ya zama mai himma. To shi mumini ɗan lokacinsa ne.
Mumini na gaske a lokacin da yake lokacin, to shi ɗan wannan lokacin ne. Duk wani alkhairi da duk wani neman yardar Allah da duk wani abin da ya kamata ya yi, mumini lokacin da ya samu kansa yake yi, baya sanya, baya dakatawa. Sannan kuma ana so mutum ya dinga sani lokaci fa shigewa yake, baya sauraron wani, baya kuma dawowa. Duk lokacin da ya shige ya shige kenan, kuma yayyanke dukkanin lamura yake. Shine suka ce lokaci kamar takobi ne, in baka yi maza ka yanke shi ka amfana ba, to shi zai yanke ka. Alwakatu kasaifi in lam taqda'ahu yaqda'uk. Yanzu yanzu nan an gama abin da za ka yi ƙarfe 10 na safe ko kuma ƙarfe 2 na azahar ba ka yi ba, har ƙarfe 4 ta yi an gama fa, ba za a da maka da wannan lokacin don ka yi abin ba. Saboda haka yan uwa, mu tsaya tsayin daka, mu yi amfani da damar mu. Duk sannan bawa ya samu dama kowace iri ce, ya tsaya ya yi ta. Idan ka samu damar tsayawa ka yi bautar Allah cikin dare, ka karanta Alƙur'ani, ka yi tafakkuri, ka yi yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tsaya ka yi nafila, ka nemi yardar Allah, ka yi sujjada, ka roƙi Allah alkhairi, ka nemi tsari daga sharrori. Duka abin da bayan Allah suka ɗora mu a kai, ka tsaya a kai, daga manzon Allah ne. Kada ka bar darare suna shuɗe ma, ba kai komai ba, baka riki komai ba, baka yi amfani da komai ba. Idan daren yau ya shuɗe ya tafi kenan, in kai asara sakayi ba za a dawo maka da shi ka gyara ba. Haka kowace harka take, yan uwa. Saboda haka idan muka ɗauki hadisin nan wanda Baihaƙi ya rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas, ya ishe mu mu san cewa lallai mu yi riko da fursa da damar da muke ciki, wajibi ce gare mu. Mun ji Annabi ya ce ka ribaci abubuwa biyar gabanin biyar su zo. Na farko ce ka ribaci rayuwarka gabanin mutuwa. Ka san dai rayuwa kishiyarta mutuwa, duk mai rai ya san zai mutu. To a rayuwar ka yi ƙoƙari ka ribaci rayuwar kafin kishiyar rayuwa ta zo, shine mutuwa. Sannan ma'aiki ya ce ka ribaci damar ka gabanin rashin dama ta zo. Yayin da kake da damar yin abu, to maza ka yi, don lallai ni damar da kake da ita za ka iya samun rashin dama wata rana. Abu na uku ya ce ka ribaci ƙuruciyarka kafin tsufanka ya zo ratattakewa ka kasa komai. Kana takawa da ƙarfi, kana komai, to tsaya ka bi Allah, ka yi abin da ya kamata. Sannan abu na huɗu ya ce ka ribaci damar ka gabanin rashin dama ta zo. Na ƙarshe, na biyar, ya ce ka ribaci wadata ka gabanin talauci ya zo maka. Yayin da kake da damar yin abu da kuɗi ko da wata wadata ko da wata, to kai maza ka yi. Don haka yana daga cikin riƙon fursa, yayin da Allah ya wadata ka, kana da dama ka ji daɗi, ka jiyar da bayan Allah daɗi, to ka yi maza maza, ka yi ƙoƙari ka yi hakan. Idan wannan damar ta kauce ba ka yi haka ba, to ka yi asara kuma ba za ka ji daɗi a nan gaba ba. Amma idan ka samu dama ka taimaki bayan Allah, to yayin da abin damar ta kauce maka, wadatar ta ƙare, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai iya zuwa maka da wata damar kuma ka ji daɗi, ka samu yadda kake so. Addu'a ya sha wahala, abin da za a ce babu. Ranar da ijaba ta zo, ya samu arziki mai yawa. Da ya ga wani mala'ika ya shigo masa, yake ce masa, to gashi addu'ar ka ta amsu, za a baka wadata, amma rabin rayuwarka aka ce. Idan rayuwarka ta kai rabi, za ka koma cikin talauci. Saboda haka rabin rayuwar nan za ta zama a tsakiya, don ya yi rayuwa cikin wahala. A ɗebi rabin a tsakiya, in ya so ragowar rabin ka ƙarasa a talauci ko kuwa. Sai ce to shi dai yana so a ba shi dama zai shiga ciki wajen matarsa, dama a soro yake. Ya ce zai je ya samu shawara da iyalansa wanne za a zaɓa. Irin mijinta ce ne. Sai ya tambayo ta. An san an samu ta ce mai kirki ana hayewa.
Amma in ka samu ta ce ba mai kirki ba, shine ake shiga garari. Da ya je sai ce to bawan Allah ya je yana lallaba baya ganin sifarsa a nan naɗe. Sai ya je ya ce da matarsa ya tashe ta ya ce kin ji wani arziki ya zo mana, addu'o'in da muke gashi Allah ya turo, ga wani bawan Allah ya zo, Allah zai ba mu arzikin rabin rayuwa, rabi a talauci. To kin san tun da mun sha wuya mun ci rayuwa mai yawa, to rabin za a kwashe ta a tsakiya, ragowar rabin sai mu ƙarasa a talauci. Ko a'a, a ba mu rayuwar yanzu kawai, in ya so maimakon an ce a ƙarasa a haka a kai rabin sannan a ci rabin, ko a'a a ba mu yanzu in ya so ragowar rabin ma ƙarasa a talauci. Sai ta ce mai gida, ka gaya wa bawan Allah da ya zo maka a ba mu rayuwa yanzu mu ji daɗi, in ya so ma ƙarasa rabin a talaucin. Sai ce in wance yanzu yadda muke cikin wahalar nan mu ci gaba da wahalar mu kai rabin, don muka damƙi jin daɗi mu ƙare a jin daɗi. In ana jin daɗi aka koma wahala ba daɗi. Sai ta ce a'a, yadda muka sha wuyan nan a kawo arziki yanzu. Sai ce in ta ce to shi kenan yi musu da ni. Sai ce ran ke daɗe. Sai ya koma ya ce to bawan Allah, a ba mu arziki ya zo yanzu, ka yadda in ya zo yanzu yayin da ya ƙare a koma cikin wahala? Ce to haka dai ta ce. To sai kawai daina ganin sa, ashe sako ne daga alar Allah. Gari na wayewa, asbabun rizki ta ko'ina, kafin ka ce meye wannan malan talaka sai harkoki suka kankama nan da nan, kafin wata ɗaya wata biyu duk ƙasar ba mai arzikinsa. Allah ya tunkuɗo komai, ya zama cikakken honorable. Shi da sai matar ta ce to shikenan tun da arziki ya zo, kuma dai sababin arzikin nan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, to duk abin da za mu ci sai mun ware na annabi. Duk abincin da za a ci in za su ci sai an yi irin wannan a ba bayin Allah a ce hadiya ga manzon Allah. Idan riga ce komai sai sun ba annabi. Duk abin da za su yi, ko gida suka gina ko ɗaki ko meye dai sai an yi irin wannan an ba manzon Allah. Ka san shi ne sababin rizki wa wasu da ta yi annabi. Ina duka ga dan shi annabi ne. Allah ya ƙara annabi da manzo Allah baka bashi ba ma ya baka, balle ka bashi. To shi da sai da lokacin da rabin shekara ya cika arziki ya ƙare, sai kawai yana nan cikin jin daɗi kan kujera ya barbaje, sai ga wannan bawan Allah tsidik a gabansa. Wani an gama cin arziki, lokaci ya yi, ya shiru. Wani lokaci ya yi, an gama cin rabin rayuwa, za a koma cikin talauci. Ya kasa ko motsi. Sai ce ba za a je ciki a shawara da ita ba. Sai ce bawan Allah yau ba shawara, sai yadda Allah yi. To shine sai wannan bawan Allah ya ce to arzikin duk naka ya gama, amma wanda ka ba annabin wannan da dabarar da ta yi mata ta ce din ake ta ba manzon Allah ko ake ta bayan Allah suna ci ko, to shine Allah zai ninka, ya ninka ninkin ba ninkin za a dawo da shi. Wannan hikaya ingantacciya ce, arziki ya same su ninkin ba ninkin da har yanzu irin wannan zuriyar suna nan cikin arziki. Saboda haka muna roƙon Allah ya arzuta mu da haka, Allah ya ba mu ikon koyi da magabata, kuma albarka annabi Allah ya ba mu ikon riko da damar duk da muke da ita ta aikata alkhairi, da damar da muke da ita ta barin dukkanin aikata sharri, dan albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙara annabi daraja. Aqulu qawli hadha.